Akwai mutanen da damuwarsu su ta zuwa wajen likitoci, wallahi ba ciwo ne na hakika ba, ciwo ne da yake da alaƙa da zaluncin da suka yi na bayan Allah, haƙƙin bayan Allah da suka danne. Zaluncin da kai ya hana wani bacci, kai kuma sai a barka kai bacci. Ai aljaza'u min jinsil amal, kama mana'tahu min an-nawm la budda an tumna min an-nawm. Zaluncin da wani yayi ya sa wani ya rasa ransa. Me kake tunani a ci ta sanadiyyar haƙƙin wani da wani ya danne a ce wani ya rasa ransa, kai kuma sai ka samu natsuwa? Sai yiwu ba. Daga cikin abin da yake kawo ƙunci da damuwa a cikin zuciya shine a sakaci da haƙƙin iyaye. Ko shakka babu wannan yana yurithu adh-dhulla wal mahana, yana haifar da wulaƙantuwa a rayuwa. Idan aka yi rashin sa'a mutum ya yi sakaci da haƙƙinsu har suka bar duniya, to wannan ya shiga uku, ya lalace. Karka yadda ka haɗa jari da shi, kar ka yadda ku haɗa inuwa ɗaya, din ƙila kwaran kwatsa tannatsa ta sauko yana wajen. Daga cikin abin da yake kawo kunci da damuwa a rayuwa, mantawa da cewa kai mutum ne. Me nake nufi? Ba wai ka manta cewa mantuwa na hakika ba. Ka yadda kai mutum ne, za ka iya kuskure, ajizi ne. So kar ka ce kai komi naka sai ya kai 100%, ana gafata malam, ba zai yi ba. Yanzu misali, na zo ina wannan karatun sai na yi kuskure. Sai na gane na yi kuskure, na san wani damuwa. Ni mutum ne, ɗan adam ne ni. Saboda haka in aka ce wani kayi kuskure ko na ji kuskuren, ba zan je in ta damuwa kai la ranar nan a gaban su wani da wani ne wannan kuskuren. Kun gane? To ni mutum ne. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo wa mutane damuwa min haifu la yash'uru. An zo, kowa ya zo da mota, kai ka zo a keke. Ah, to a gaban mutane na zo da wannan keken, a mota ta tsohuwa ce, a me mutane za su ce, me ya tunaninsa a kaina, kaza kaza kaza. Ka buɗe ma kanka ƙofar damuwa. Mun fahimta? Idan aka sanar da kai wani kuskurenka, ka kwantar da hankalinka, ka karɓa a matsayin ɗan adam, kuma ka yi la'akari da wannan kuskuren da aka faɗakar da kai don gobe kar ya maimaitu. Bari mu na misali da wani abin da ba kuskure ba ne na ganganci, ba zunubi ba ne. Kai ne ka fito cikin mutane, baka sani ba ashe akwai wata lafceciyar kwantsa a idonka. Yanzu ka san mutane suna jin nauyin su ce maka akwai kwantsa, sai jarumi zai ce maka ko? To, amma daga sanda aka ce maka akwai kwantsa, ƙila kun haɗu da wane, da wane, da wane, ƙila, duk sai da aka gama wannan sai aka ce akwai kwantsa. Allah gafarta malam, kai mutum ne, kwantsar tana tuna maka cewa za ka bar duniya, za tsutsa za ta cinye kaza kaza, za ka sa ranka yi.
Allahu akbar.
Amma me amfanin da za ka samu gobe kafin ka fita, yi ƙoƙari ka duba madubi. An ba madubi, matarka ta kalle ka ta ce akwai kwantsa ko babu, shi kenan. Kun gane yadda ake kanakancin rayuwar, sai ka ji abin da sauƙi.
Gaskiya ne.
Mun fahimta? Amma ka zo daga baya, yanzu ranar nan haka na yi kaza kaza wani. Shi yasa daga cikin magungunan damuwa shine ka manta da maganganun mutane. Sai in gyara ne, maganganu na gyara, wannan kuma ka saurara ka gyara.